Musulunci nan Afirka, musamman Afirka ma, Afirka tamu, Garba Afirka. Ya zo Ghana, ana cewa a wata ruwa suna cewa ya zo mai yake da suna Agades, Masar, duka ya bi ya haɗa addinin musulunci. A zamanin da sahabbai suke mulki suna nan garansu, aka sako da addinin musulunci Ghana. Umar bin Khattab a zamanin shi aka kutsa da da'awa ta musulunci, he da ta ya tinkari China, yankin China, ya tinkari yankin India, ya lalika ya shiga cikin Rasha da sauransu. Kai duka a katarin ard a zamanin sahabbai ba su rasu ba sai da da'awa ta musulunci ta shammale dukkanin duniya. Su ma wannan haƙƙin da yake kansu na su isar da da'awar manzon Allah sun isar. Bayan shi kuma malamai tabi'ai, atba'u tabi'in suka ɗauki akan sai ɗinsu. Kuma wani ikon Allah da manzala ya ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Da me suka gada? Shine ilimin wannan da kuma yada addinin musulunci. Tun daga zamanin manzon Allah ba a taɓa yin ba zamanin da aka zo babu malami mai kira zuwa ga addinin Allah. Misdakan manzon Allah ya yi bayani akan haka, ya ce la tazalu ta'ifatu min ummati qa'imatun ala al-haqqi la yadurruhum man khadalahum hatta yati amrullah. Manzon Allah ce ba a samun lokacin da babu tsayayyu akan gaskiya masu kira zuwa gaskiya, duk wanda ya saba musu baya cutar da su, wanda ya tabar da su bai isa ba ya musu komai har zuwa tashin alƙiyama. Har wannan lokacin ana kira zuwa ga tauhidi, ana kira zuwa ga addinin musulunci. Kama daga zamanin tabi'ai, atba'u tabi'in, zamanin su Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa da sauransu, zamanin su Ibn Kasir, Ibn Taymiyyah, har zamani su Sheikh Usman bin Fodio, Sheikh Muhammad bin Abha da sauran malamai, duka suna kira ne zuwa ga tauhidi, zuwa ga wannan aqida. Har zamanin mu yau, karni wajen 14 muna cikin yanzu, karni na 15, shekara 1447. Wannan shekarun babu lokaci wuni ne wanda aka yi babu malaman da suke kira zuwa ga wannan addini, wanda sun sayar da ransu don su yi kira zuwa ga addinin musulunci. Kenan haƙƙin da yake kan malamai su ma sun safkar. Yanzu ya rage duk wanda ya yarda ya zamto jahili, ya ƙi karatun addinin musulunci, ya ƙi ɗora kanshi akan turba ta addinin musulunci, wallah bai da hujja. Ta hako wannan a tushishikan da malam mai usulul salasa ya faɗi, Sheikh Muhammad bin Abdulwahab, dole ka san su a karance. Da ya fara ma ya ce game da man huwa rabbuk ko kuma ma rabbuka, sai baka amsa rabbi allazi khalaqani wa rabbani kaza kaza kaza, ya faɗi sifofin Allah da haƙiƙan Allah. To dole ka san su, dole ka yi riko da su, ka san haƙiƙa ta musulunci. Bayan shi kuma manzo Allah ta sama yayi bayani akan manzo Allah da wani ɓangare na tarihin shi, ya barka kai ma ka wasu a asirin manzo Allah, ka san ɗabi'un shi da hadisan shi da makamantan haka. Bayan shi addinin musulunci ya ce addinin musulunci shi ma ya bayani akan shi, musulunci shi ne kaza, shi ne kaza, shi ne kaza. Ya ce amma wai ɗora ka akan ƙa'ida shi ne ka san wa'innan dukkaninsu bil adilla, ba wai ka san su ba ta hanyar taklidanci, na ji ana yi, na ji ana cewa. Duk abin da za ka yi ka dinga san su da dalilai, ma'ana shi ka dinga zama a gaban malamai ana koyar da kai. Yau da dama mutane nawa sallah yanzu in za su yi, na ga ana yi suke yi, na ga ana yi suke yi, haka na ga mutanen gari na suke yi, haka suke yi, bassa karanta, bassa zama a gaban malamai. Don hako nasiha da yake yi da faɗakarwar da yake yi, a yi ƙoƙari a yi riko da turba ta malamai, neman ilimi, a karanci abu a addinin musulunci. Neman ilimi shine tushe, ne daga cikin manyan tushe na tarbiyya. Asalin kalma ta tarbiyya ma malamai suke cewa yani dole ne he da ilimi. Tarbiyya ba ta taɓa yiwuwa sai da ilimi. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna kitaba wa bima kuntum tadrusun. Kuna kasancewa rabbaniyin, masu tarbiyya, masu ba da tarbiyya da koyarwa. Mai koyarwa bai isa ba ya zamto mai koyarwa sai ya nemi. Allah ya taimaka.
Yana daga cikin tarbiyya ta musulunci ɗabi'u kyakkyawa, mu'amala kyakkyawa. An tambayi manzan Allah wani ababe ne suke yawan sa mutum aljanna. Manzan Allah sun ce taqwallah wa husnul khuluq, tsoron Allah da ɗabi'u kyakkyawa. In kana so ka shiga aljanna, kiyaye wannan ababen guda biyu wanda mafi yawan mutane ta hanyar su ne suke shiga aljanna: tsoron Allah da kuma ɗabi'u kyakkyawa. Ɗabi'u kyakkyawa babi ne mai yawa. Manzo Allah sai yake cewa bu'istu li utammima makarim al akhlaq, an turo ni domin in cika ɗabi'u kyakkyawa. Malamai suke cewa ɗabi'u kyakkyawa koyi da manzon Allah a wajen mu'amala, domin dukkanin duniya, dukkanin talikai, dukkanin halittu, babu wanda ya hai annabin rahma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗabi'u kyakkyawa. Bal ma Allah maɗaukin sarki ya da rantsuwa ya tabbatar da cewa manzo Allah yana kan ɗabi'u masu girma, wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle tabbas annabin rahma kana kan ɗabi'u masu girma. Shi yasa koyi da manzo Allah sama akan ɗabi'u kyakkyawa shine makura, shine manufa ta ƙarshe. Yaya manzo Allah yake mu'amala da iyalan shi? Yaya manzo Allah yake mu'amala da sahabban shi wanda suke ƙasa da shi a shekaru, da wanda suke daidai da shi a shekaru, da wanda suka yi shi shekaru? Ya manzan Allah yake hukunci? Ya manzan Allah yake koyarwa? Ya manzan Allah yake mu'amala da yara ƙananu in ya zo wucewa? Ya manzan Allah yake tausayin wanda ba musulmi ba da ya jawo shi zuwa ga addinin musulunci? Ya manzan Allah yake kaiwa marar lafiya ziyara? Ya manzan Allah yake tahni'a? In an ɓata ma manzan Allah sallallahu alaihi rai, yaya yake yi? Yana ɓata rai ko kuma yana nuna kawan ma ba ba? To koyi da manzan Allah akan mu'amala shine ɗabi'a kyakkyawa. Haka kuma hallo mu'amalar manzan Allah, ciniki da saida ta manzan Allah da kuma koyarwar da yi. In za ka zamto mai ciniki, mai saya, mai saida ne, ka zamto samhan iza ba'a wa samhan iza ishtara. Manzo Allah ke cewa Allah ya ji kan mutumin da mai tausasawa ne wajen saidawa da wajen saya. Haka kuma hallo Allah yake cewa wa qulu lin nasi husna. In za ka gaya mutane magana a kowane ɓangare, ka zaɓi kyakkyawa kyakkyawa, kar ka zaɓi mummuna ya zamto shi ne za ka gaya mutane. Duk lokacin da za ka gaya wa mutum magana, ko wace magana ce, bincika za a ga wannan magana tana da hanyoyi guda kamar uku ko biyu. Wannan bata da kyau, wannan matsakaiciya ce, wannan ta yi kyau. To Allah ya shiryar da kai ka zaɓi wadda ta yi kyau wajen gaya mutum magana. Babba ne na sama da kai, ka tausasa harshe, ka sanya za ka yi mishi magana. Na ƙasa da kai, ka tausasa harshe, ka sanya za ka mishi magana. Kyara ba ɗabi'an musulmi ba ce ba, batta cikin tarbiyya ta musulmi. Walau kunta faddan ghalid alqalbi lam faddu min hawlik. Mutum ya zanto fad, mai kaushin harshe, ghalid alqalbi, mai kaushin mu'amala, mai kaushin zuciya, ba a so. Wannan ma yana daga cikin ɗabi'a da ba a so mutum ya ɗabi'antu da shi. Kenan dole ya kasance mutum yana ɗabi'a kyakkyawa, yana tafarki mai kyau wajen mu'amala. Manzala ke cewa laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Ga wani ladabi da ɗabi'a kyakkyawa ma, babba a girmama shi, a darajta shi, na ƙasa kuma a tausasa mishi. Shi yasa duk in kana mu'amala, in an yi magana ka ce uban wa, babu wanda ya isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ga mutane dama suna iya haka, ga ya cewa uban wa, babu uban da ya isa, har uban shi yana ciki. Wannan kalmar da yawa, har uban shi yana ciki, wala Allah har uban uban shi ma, kakan shi. Subhanallah. Kaga wannan wauta ne, rashin ɗabi'a ne kyakkyawa. To ana so har a magana da a mu'amala ka dinga girmama na gaba. Shi babba girmama shi ake, darajta shi ake, ƙarami kuma a tausasa mishi. Yana daga cikin ƙarami matar da Allah ya sanya a ƙarƙashin ka, karama ce a ƙarƙashin ka, ka tausasa mata. Shi yasa manzo Allah yake cewa istausu bin nisa khaira, ina muku wasiyya game da mata, Ku riƙe su da alkhairi. Yana daga cikin wasiyya ta ƙarshe ta manzo Allah, ku tausasa wa mata. Ita kuma mace in tana tarbiyya, an umarce ta da girmama na babbanta, mijinta. Farkon babba daga cikin manyanta mijinta, uwayenta da sauransu. Haka tausayin yara ƙananu yana daga cikin tausayin yaro. Kada ka bar rayuwar shi ta hallaka, ka sanya shi a hanya ta neman ilimi, ka sanya shi a hanya na neman ilimi. Ka tausaya ɗanka, ka tausaya ƙaninka, kada ka bar rayuwar shi ta ɗaiɗaice, ka ɗora shi akan tafarki na neman ilimi, ilimi na addinin musulunci, makaranta islamiyya, ilimi na duniya don ya gane yanayin rayuwar zaman duniya, ka ɗora shi a hanyar lakwal. Ka dinga yi mishi addu'a, yana daga cikin tausasawa na ƙasa da kai, ka dinga yi mishi addu'a. ‘Ya'yanka ka dinga musu addu'a, Allah sa su tashi da tarbiyya ta gari ta ƙwarai. To wannan duka yana daga cikin ɗabi'a. Kuma Allah yana daga cikin ɗabi'a kyakkyawa shine sakin huska, wanda Bahaushe yake cewa sakin huska ta yi shimfiɗa tabarma. Sakin huska wanda maza Allah sa ya ce sakin huska, hatta ɗan wannan sakin huska da zaka yi kai dariya ga ɗan uwanka sadaka ne. Haka yana daga cikin ɗabi'a kyakkyawa, duk gurin da ka ga da akwai abin da zai iya cutarwa mutane, ko abu ne na ƙazamta, ko abu ne wanda zai iya cutarwa mutane wajen lahiyarsu, ko a yi tuntuɓe, ka yi ƙoƙari wajen gusar da shi. Imatatul adha an tariq, gusar da mummuna akan hanya, wani tudu ne, wani dutse ne, wani mai ciyawa ce da makamantan haka. Farkon gurin da ya kamata ka fara gyara biyutun ɗakunan Allah, masallaci. Bai kamata ba ce da akwai mummuni mai riko da tarbiyya ta gari ta ƙwarai, masallaci ya tsaya da dauda da tautau da shara da wari. Bai kamata. Titi ma an umarce ka gusar da abin mai cutarwa, ina ga masallaci. Haka yana daga cikin ɗabi'a kyakkyawa. Yanzu da akwai wasu ababe da ake yi wanda ya kamata a yi ishara kan shi. Mafi yawa za a ga mutane a gonakai sai a dinga ajiye mai yake suna hanya in ta biyo cikin gonarka, hanyar mutane ce. Kai ma wata ran kana bin hanya a cikin gonar ɗan uwanka, sai ga mutane suna ajiye duwa wannan da yake suna itace ko kaya, ko kuma a yi rami. Ramin wannan wani zai iya zuwa da moto, wala Allah mace ce, wala Allah mai ciki ce, hankalin shi a tashe ya wada. Wannan yana daga cikin ɗabi'a mummuna, wallahi a kiyaye. Hanya ta biyo kan gonarka, hanya daman ƙasa ba taka bace ba, ta Allah ce. Wannan kuma hanya ta al'umma ce bayan Allah. Kada ka yarda ka yi wa mutane rami a gehen hanya don su dinga waɗa wai don ka a taɓa taka shukarka. Dole ne sai ka yi shifka akan hanya, ja baya. Wala Allah wannan shifkan ma da kai za ta sababa maka rashin albarkar shukoki naka. Wani kuma kaga ya ajiye gundume mai icce, katon icce. Wani kuma kaga ya ajiye kaya kawai da mana waɗi. Wani kuma kaga ya sare bishiya ya bar gunguninta da gangan, wai dan mutum duk in zai zo gurin da ya dinga kiyayewa kai ya biyo cikin shifkar shi. Dan Allah, ɗabi'a kyakkyawa, shifkar ka bakka so a shiga, ja baya, bar hanya ta yadda ko katuwar telam ce guda biyu suka zo za su gici gici, ba za su shiga ba shifkar ka. Amma ba dama bace baka ce wai dan in kiyaye gona ta in yi rami kato ko in sa katon gundugi da icce. Wallahi duka baya daga cikin ɗabi'a kyakkyawa ta mu, bal zalunci ne. Wani wal Allah ya mutu dalilin wannan, wallahi ranar tashar kiyama kana tunanin baka taba kashe mutum ba, ranar tashar kiyama za a zo a yi maka kisasi na ka kashe mutum. Wani baka taba jiwa wani ciwo ba, ranar tashar kiyama za a maka kisasi ka jiwa wani ciwo. Wani abin hawan shi ya zo ya faɗa, ya masa taya, ya masa kaza. Wallahi wannan yana daga cikin azalunci, a kiyaye. Wani da daddare yake tafiya, da daddare yake tafiya. Duka wannan yana daga cikin zalunci, a yi ƙoƙarin kiyayewa. Sannan kuma lo yana daga cikin da yake wasu ɗabi'u mummuna, mutum ya dinga sata kayan ɗan uwan shi, ya dinga cewa ai kayan gona Abun marmari an baka izini, ba dole ba ya kai tambaya. Wannan yana daga cikin mummuna, sai in abin da ya zamto me yake suna mu'amala tana yin bas akan shi. A gurguje bayani akan neman muhimmanci neman ilimi. Ilimi yana da muhimmanci, tashi dagewa kan neman ilimi yana da muhimmanci a addinin musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni a nemi ilimi, a yi addu'a Allah ƙara ma ilimi. Manzon Allah sai yake cewa wa qul rabbi zidni ilma. Ake cewa manzo Allah, manzo Allah ka ce ya Allah ka ƙara min ilimi. Kaga addu'a, in manzo Allah za a umarce shi dinga addu'a Allah ka ƙara min ilimi, to ina ga me yake so wanda ba manzo Allah ba? Manzo Allah, Allah yake mishi wahayi, amma a duk da haka aka umarce shi ya ce ya Allah ka ƙara min ilimi. Manzo Allah yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi tilas ne, wajibi ne akan kowane musulmi. Ka san ilimi na abin da yake afkuwa akan ka, haka malamai suke cewa abin da yake afkuwa a gare ka yau da gobe dole ka san ilimin shi, dole ka san ilimi na tauhidi, aqida, bakka da uzuri akan shi. Malamai yana daga cikin guraren da suka yi ijma'i, malamai sun yi ijma'i akan cewa a babi na aqida bai halitta ba ka yi taqlidi, bal ma babu hanya ta yin taqlidi. Aqida a zuciya take, tana bayyana a mu'amala da maganganu. To wanda take zuciya za ka yi takalidi? Na ga malam mutta ya yi ya kudirce wani abu, ya za yi takalidin shi? Misali, babu takalidi. Dole a aqida he ka karance ta da dalilanta. Kenan babu magana takalidi. Na ga wane yana yin kaza, bari in mishi in yi takalidin shi, bayanin ta ba. Ijma'in malamai. Sannan kuma hallo ka san sallah kahin ta tsarki, hukunce hukunce tilas ne domin tana afkuwa a gare ka kullum. Ga kuma azumi, zakka in kai manomi ne da sauransu. Shukran, jazakumullahu khairan. Minti 5 ko zakka. Haka kuma hallo ga me yake sa hukunce hukuncen kasuwanci in kai ɗan kasuwa ne, dole ne ka san su, duk abin da ke afkuwa gare ka ka san hukunce hukunce. Haka kuma hallo dole ne ka san ɗabi'u kyakkyawa, saboda yana afkuwa a gare ka in dai har ka yi mu'amala. In ko baka karanta ɗabi'u kyakkyawa na musulunci, to ka wuta ka je kan dutse, daga kai sai dutse, wannan baya buƙata ka yi mishi mu'amala kyakkyawa. Shi ma dai yana buƙata, tunda bawa ne daga cikin bayan Allah. Dole ne ka raya gurin da ibada, kaka saba wa Allah. Shi ma ɗabi'a ce ta mu'amala ta zama nan gurin. In wani ya zo gitta, dole ka taimaka mishi. Kenan dole ne ka san ɗabi'u kyakkyawa. Sannan yana daga cikin wajibi shine sai ka san annabinka, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dole sai ka karanci sirar manzon Allah, wani ne, ya ɗabi'un shi suke, ya mu'amalar shi take, sai ka karanta. Wani za ga ya san kakan shi, ya san yanda ake noma, ya san kaza, ya san kaza, ya san yan balo, ya san yan fina-finai, ya san tarihin rayuwarsu, amma bai san manzon Allah ba. Inna lillahi. Kuma kai ka ce kai musulmi ne, ka ce kai musulmi ne, ka san arnawa na duniya. Wani ya san Putin, ba ya san kaza, yana san kaza, wannan arne ne ko? Wani ya san ba me yake suna wannan Trump, wani ya san wannan na Faranshi Macron, yana da siyasa kaza, yana da siyasa kaza, yau ba kaza ya kai mishi ziyara, amma bai san tarihin annabin shi ba. Duk wani abu na siyasa yana bibiya, duk wani abu na balo yana bibiya, duk wani abu na fina-finai yana bibiya, na waƙe-waƙe yana bibiya, amma baka karanta sira annabinka, annabi Muhammad, ka san wane ne shi, kaga kuskure ne ba. Haka kuma hallo dole malamai suka ce ka san alƙur'ani, ka hardace kaso mai yawa, ko ka hardace shi duka, ko ka hardace dai kaso mai yawa, ka hardace abin da ya sara gare ka har da karatu kyakkyawa, ba karatu ba kawa an tana ta da tahunan nika garagada ba irin wannan karatu ba, karatu mai kyau yanda aka sauko manzon Allah kamar yanda yake ghaddar tariya. Sannan kuma ka san tafsirin alqur'ani dole ne, domin alqur'ani an sabko shi ne domin a yi aiki da shi. Ta yaya za ka yi aiki da alqur'ani in baka san ba ma'anar shi? Dole kuma ka san hadisan manzon Allah. Malamai suke cewa hadisi 40 wajibi ne. Kusan mafi yawan malamai suna ba da fa'ida duk da asalin hadisin da ya zo akan dole a hardace hadisai 40 rauni gare shi, amma maganganun malamai kusan gabaki da Suna hikaituwa dole mutum a rayuwar shi ya haɗa hadisai 40 daga cikin hadisan manzan Allah. Wani yau inda a zamanin namu za a sa jarabawa da bulala, ko hadisi 10 ko bulala 10, ina ji da yawa za a musu bulala 10.
Hadisi ɗaya kai.
Wani hadisi ɗaya ka kamata ya ce.
Hadisi ɗaya kai.
Shi yasa malamai suke ɗora arba'una hadis, arba'una hadis. Al-arba'in an-nawawiyya, shaharar littafi. Kowane malami za ga yayi wani littafi mai suna al-arba'in, ya haɗa hadisai 40 ko ɗoriya da 40 don a tarbiyyantar da mutane akan haddace hadisai 40. To wannan al-arba'un an-nawawiyya na Imam Nawawi, ka yi ƙoƙarin haddace shi. Kakka yarda ƙwaƙwalwarka ta zamto babu kalam na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka haddace ba hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san ma'anarsu kuma ka dinga aiki da su. Sannan kuma dole ne sai ka san azkar, abubuwan da ke afkuwa a gare ka na musibu. In mutum baya da azkar, to wallahi ɗan dabo da ɗan tsubbu da malam boka su za su ci moriya kan shi da me yake da suna ɗan ina da kare. Kawai su ne za su dinga cin riba a kan shi in mutum bai san azkar ba. Duk wata matsala, duk wani abin da zai afku a gare ka, ka ji tsoro. Wallahi addinin musulunci ya tana dama addu'a da za ta ture wannan abu. Annabin rahma, jam'in kafirai, rundunoni na kafirai suka haɗu za su kawo mishi yaƙi. Ƙarshe kalmar da Annabi Ibrahim ya faɗi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ita ya faɗi, kuma Allah ya kare shi daga wannan rundunoni. Ka san dai musibar da za ta sa a jefa mutum cikin wuta ba kaɗan bace ba. To addu'a, ƙarfin addu'a, ƙarfin zikirin wannan shi Annabi Ibrahim ya faɗi lokacin da za a jefa shi cikin wuta. Sai Allah ya ce wa wutar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To dole ka san azkar, musamman in kana rayuwa a irin wannan mujtama namu, wannan gari namu, wanda kowa na son mutane da sharri, hassada. To dole ka san azkar, makami, addu'a wadda makami ce ga mumuni, dole ka san. Da sauran ababen da malamai suke faɗi, neman ilimi dai a taƙaice wajibi ne, kuma neman ilimi tafarki ce, hanya ce zuwa ga aljanna, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, duk wanda ya shiga hanya na neman ilimi yana cikin hanyar shiga aljanna. Kullum yana neman, duk da yake neman, yake ƙara ilimi, duk da yake ƙara samun hanyar shiga aljanna. Domin ilimi kana aiki da shi yana sauƙaƙe maka shiga aljanna. Sannan kuma hallo, wanda yake neman ilimi yana cikin tafarki na jihadi. Kuma ba dole ba ka yi bulaguro. Wanda ya bulaguro tabbas domin neman ilimi ya yi ka me yake suna lada. Wanda ya mai da rayuwar shi dukkan ta neman ilimi tabbas ya yi ka lada. Amma ko da awa ɗaya ka ware a kullum, kana da awa ɗaya ka ware ta neman ilimi, to wannan ta ishe ka alkhairi da albarka a rayuwa. Awa ɗaya tallin ka ware. In ba ka iya ware awa ɗaya, ware wuni ɗaya a sati. Ya ishe ka fadala da daraja. Kada ka zamto dai rayuwarka dukkanta a cike take da jahilci. Wace rayuwa ce a cike take da jahilci? Baka ware ba wani lokaci na yaɗa karatu. Allah taimaka, Allah sa alkhairi. Dan uwa, wannan shine abin da ya sara akan wannan mawdu'i. Ganin lokaci da kuma alhamdulillah karuwar wani malami, insha Allah nan gurin zan tsaya. Abin da muka faɗi daidai, Allah sa shi mizan hasanatu, ma abin da muka yi kuskure Allah gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah saka da alheri. Wato mun saurari Malam Abubakar Alhaji Muhammad kenan na Jami'ar Anwar da take Damagaram. Malaminmu na gaba, bismillah malam. Ko? To, wannan kawai soma zai.